Wato yanzu abin da ya rage mana guda ɗaya shine yadda za mu yi saving wannan save the date ɗin ya hau kan gallery ɗinmu na waya, kuma ya hau kan project ɗinmu. Ga wasu alamomi nan daga sama da na fara yi muku magana. Zan taɓa alamar da za mu je mu taɓa ta mu yi saving ɗin. Yawwa, ga wata alama can daga sama, za ku ga na yi mata shading. Za ku shiga cikin wannan gurin. Sorry, za ku shiga cikin wannan gurin. Idan kun shiga, za ku ga ya kawo ku save as project. Save as project yana nufin in kai saving ɗin wannan save the date ɗin, zai zauna a kan project ɗinka. Duk randa ka buɗe app ɗinka, za ka ga wannan aikin. Shi kuma save as image, za ka yi saving ɗinsa ne as image, zai shiga gallery ɗin cikin wayarka. Za ka tura wanda ya baka aikin, zai gani. To yanzu za mu yi duka guda biyu. Za mu fara taɓa wannan save as project ɗin, ga shi nan. To za mu ba wa aikinmu suna. Wane suna ya kamata mu sa mai? Bari mu sa masa A. Bari mu sa masa A and H, tunda na Ahmad da Hafsa ne. To sai mu danna OK, shikenan mun yi saving ɗinsa as project. Shi kuma as image, sai mu shiga na ƙasa mu taɓa, ga wani guri nan ya nuno mana no transparency, za mu danna gurin. Ga wani guri nan PNG, nan za mu shiga. Sai mu dawo ƙasan nan inda aka sa wannan custom ɗin, shi ma mu taɓa. Can ƙasa ga wani guri nan an sa ultra, sai mu shiga. To sai mu dawo mu yi save to gallery, ga shi nan ya yi saving, yana cikin yin saving yanzu. Yawwa, ya yi saving. To shikenan, yanzu wannan hoton ya tafi kan gallery ɗinmu. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon na save the date. Kada ku manta kuna tare da Zara Graphics and Design.